Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka. Darasinmu na yau zan nuna muku hanyoyi guda hudu wanda za su taimaka maka wajen rage shan data, saboda yanzu ya kasance mutane suna amfani da data fiye da komai a waya. Saboda kuma bayan nan mutane da yawa yanzu data kamar ta zama rayuwar mutane. Mutane ba sa iya rayuwa babu data. To wannan darasin nawa zai nuna muku hanyoyi guda hudu da za su taimaka muku wajen rage shan data. Kun ga idan kuka rage shan data, zai zama kan cewa za ku rage kashe kuɗi wajen siyan data wanda zai kasance kana amfani da yanar gizo. To amma kafin nuna muku wannan abin, ina roƙon alfarma da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa yanda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku hanyoyi guda hudu da za ka rage shan data a wayarka ta Android. To abu na farko da za ka fara yi, sai ka zo sai ka shiga cikin settings kamar yadda kuke gani haka. Muna shiga cikin settings, sai ka zo nan mobile network, sai ka zo sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, ga guri da aka rubuta data usage, sai ka zo sai ka danna a kai. Shigowa, abu na farko da za ka fara yi, sai ka zo nan gurin, ga guri nan da aka rubuta network access, sai ka danna akan nan gurin. Kana danna akan nan gurin, kun ga wayannan duka applications din suna amfani da background da data ta kan waya. To amma me muna so za mu kashe background data na wannan duka applications din su daina amfani da background data, ma'ana application ya daina aiki har sai ka shiga ka ce amfani da data kan. Idan yanzu misali kai minimizing application haka, misali kai minimizing wasu application din haka, suna shan datar ka. To amma me kana so wasu application sun kasu dinka shan datar ka har sai ka umarce su da su sha datar ka, ko kuma har sai ka shige su idan kana amfani da su su dinka amfani da datar ka. Amma idan ka ajiye wayar ka haka, ba za su dinka amfani ba har sai ka shiga, sannan application din zai dinka running da data. Yanzu bari mu koma ciki. Yanzu kamar yadda kuke gani a haka, yanzu idan muna so application din mu su daina running a background, ma'ana su daina yi a background, saboda idan application yana running a background suna shan data, sai ka zo nan guri, ga guri da aka yi wannan arrow din ya kallo ƙasa. Akwai wanda kuma zaka gani digo ne guda uku, ya danganta da Android version din kan wayarka. Wasu za ga suna amfani da Android version 9, wasu 10, gashi nan dai. Sai ka zo nan gurin, sai ka danna a nan gurin. Kana danna, ga guri da aka rubuta advanced network settings, sai ka danna akai. Kana dannawa akai, idan kana so applications duka su daina amfani a background, saboda idan application suna amfani a background za su dinga sha maka data, sai ka zo nan gurin sai ka danna haka. In ka danna anan, babu wani application da zai dinka amfani a background har sai ka shiga cikin application din, sannan zai dinka sha ma data. Amma idan baka shiga ba, ba zai sha ma data ba. To amma idan ka bar shi haka a kunne, zai zama na koda yaushe duka application sun ka za su dinga amfani da data ka, duk wanda ya bukata. To amma wasu application din suna buƙatar ka bar musu background data su dinga amfani da background data. Misali, kun ga kamar Facebook, wasu sun fi so kawai suna shiga Facebook su ga duk abin da yake faruwa a take. Amma idan ka bar ka kashe background data, zai kasance idan ka shiga Facebook a lokacin zaka dinga ganin wasu tsofaffin abubuwa suna zuwan maka saboda ka kashe background data. Amma idan ka kunna background data, zai kasance duk abin da ya faru kawai a take zai dinga shiga ba tare da sai ka shiga application din zaka dinga gani ba. Yanzu sai ka iya zabar wani application da wanne ne kake so ka kashe masa background data. Misali, za ka kashe wannan, ga su nan, duk wanda na zaba ina so zan kashe musu background data. Kun gani, ba za su dinka shan data ta ba har sai na shiga cikin application din. Idan kuma kana so duka ne, sai ka zo nan gurin sai ka danna. Amma za ka iya zabar wanne da wanne ne baka so su dinka amfani da background, su dinka running a background, su dinka sha ma data. To kawai sai ka zaɓa application ɗin da kake so ka bari. Idan kuma duka kake so ka bari, sai ka kunna nan. Idan kuma baka so dukansu ma su dinka running a background, sai ka danna aka. To wannan ma yana taimakawa wajen rage shan data. Sai abu na uku da zai taimaka maka wajen rage shan data, shi kuma sai mu shiga cikin Google Play Store. Muna shiga cikin Google Play Store kamar yadda kuke gani haka, gashi nan haka, sai ka danna a nan gurin. Kana danna a nan gurin, ga guri da aka rubuta settings, sai ka zo sai ka danna. Kana dannawa akan nan gurin, ga guri da aka rubuta auto update apps, sai ka zo sai ka danna akan nan gurin. Idan ka danna akan nan gurin, yawanci zaka ga wayoyi akan nan suke amfani, over any network. Kun ga a nan gurin, abin da ake nufi da nan gurin, idan yana over any network, idan ya kasance da akwai ko wani ya buɗe maka hotspot, kana amfani da network ɗin wani abokinka, ko kuma kana amfani da datar ka ta kan waya, to application zai dinka updating kansa ba tare da ka bashi izini ba. Akwai applications da baka bukata su yi updating kansu, kawai su dai suna nan ne kana amfani da su, baka bukatar a yi updating Amma kamar irin su Facebook za ga kana updating. To amma me, idan ka bar shi a nan gurin, zai dinka yi maka updating automatic, ko da ba sai da izinin ka ba. Kawai da application ya expire zai je zai yi updating. Kaga wannan zai taimaka wajen shan data. To amma idan baka so ya dinka amfani da datar ka, ko kuma idan wani ya buɗe maka hotspot ko abokinka, baka so ka shanye masa data, kawai sai ka sa shi akan nan don't auto update apps. Ma'ana idan ka sa shi a nan gurin, ba zai maka automatic update ba. Duk application ɗin da zaka ga kayi updating, sai dai din idan kai ne ka je ka danna da hannunka ka bashi izini zaka yi updating ɗinsa. Application ba zai taɓa updating ɗin kansa automatic ba, sai dole da izinin ka. Amma idan ka bar shi akan nan kamar yadda na faɗa, zai dinka yi. Daga lokacin da application expire, kawai zai tafi zai yi updating. Kaga zai taimaka wajen shanye maka data, kaga tunda baka bashi izini ba. Amma idan ka bar shi a nan gurin, zai zama na babu application ɗin da zai updating kansa sai kai ka bashi izini. Wannan shine abu na uku. Sai abu na huɗu, ga guri nan da aka rubuta auto play videos. Yanzu akwai videos da za ka gani a cikin Play Store wanda za ka gani ba sai ka yi playing ɗinsu ba. Misali, ana so a nuna maka yadda application yake amfani, za ga kawai application bidiyon ya fara yi ba tare da izinin ka ba. To idan kana so ka dakatar da wannan abin, sai ka danna akan nan gurin, shi ma sai ka ce don't auto play videos, sai ka danna akai. Kana danna akan nan gurin, to zai zama na application sai ka bashi video, sai ka bashi dama zai play, ba zai taɓa kai tsaye ba tare da ka bashi izini ba. Idan ka bar shi anan auto play at any time kuma, zai zama na kan cewa kawai ko da yaushe bidiyo da datar ka ne, da kuma idan ka yi connecting da network ɗin wani, kawai zai dinka playing ko da izinin ka ko ba izinin ka. Amma idan ka bar shi a nan gurin, ba zai taɓa maka playing video a Google Play Store ba har sai da izinin ka. To wannan zai taimaka wajen rage shan data. Duk abin nan da na danna, ku bar shi akan nan gurin. Wannan shine abu na huɗu. To da akwai sauran abubuwa ma da yawa da zai taimaka maka wajen rage shan data akan wayarka ta Android. To a gaba duk zamu koyar da irin wayannan bidiyoyin. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Wuraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.